Aƙalla sojojin Yemen 30 sun mutu a hare-haren Houthi. Wasu ƙasashen duniya sun yi Allah wadai da sabbin hare-haren Isra'ila a Gaza. Ana ci gaba da sukar shugaban Kamaru Paul Biya bayan shafe watanni 2 a ƙetare. Aƙalla sojojin gwamnatin Yemen 30 ne suka mutu a hare-haren da mayaƙan Houthi suka kai kan sansanonin soji a lardunan Marib da Hadramaut. Wasu majiyoyin gwamnatin ƙasar suka ce su ne suka bayyana hakan a yau Alhamis a wani lamari na tashin hankali da ya samu ƙasar. Majiyoyin sun ƙara da cewa ana sa ran adadin waɗanda suka mutu zai iya ƙaruwa saboda akwai sojoji da dama da suka jikkata a hare-haren. An shafe sama da shekara 10 ana rikici a Yemen, inda mayaƙan Houthi ke fafatawa da gwamnatin ƙasar da ƙungiyoyin ƙawance da wasu ƙasashen yamma ke marawa baya. Yaƙin ya haddasa mutuwar dubban mutane tare da jefa miliyoyin jama'a cikin matsanancin yanayi na buƙatar jinƙai. Ministocin harkokin wajen ƙasashen Turkiya da Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun yi kakkausar suka kan abin da suka kira ci gaba da take dokokin ƙasa da ƙasa da Isra'ila ke yi a zirin Gaza. A wata sanarwa ta haɗin gwiwa da ƙasashen da suka haɗa da Qatar da Masar da Pakistan da Indonesia da kuma Jordan suka fitar a ɗazun nan, suka ce sun yi tir da Isra'ilar. Sanarwar ta kuma yi Allah wadai da hare-haren da Tel Aviv ke kaiwa asibitoci da cibiyoyin kiwon lafiya da lalata kayayyakin more rayuwa na fararen hula da kuma ci gaba da kashe rayukan fararen hula a Gaza. Wannan sanarwar ta zo ne yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da matsin lamba ga Isra'ila don ta tsagaita wuta a Gaza da kuma ba da damar isar da kayan agaji ga fararen hula. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin agaji sun sha yin gargaɗi cewa lalacewar cibiyoyin kiwon lafiya da sauran muhimman ababen more rayuwa na ƙara ta'azzara matsalar jinƙai a zirin na Gaza. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a yau Alhamis cewa sojojin ƙasarsa sun kai sabbin hare-hare cikin dare kan cibiyoyin sarrafa man fetur a can tsakiyar Rasha, a wani yunkuri na ci gaba da raunana Moscow da kuma kunyata gwamnatin Kremlin. Hare-haren da Ukraine ke kaiwa akai-akai sun haddasa ƙarancin man fetur a wasu sassan Rasha tare da tayar da hankalin mazauna ƙasar. A lokaci guda kuma Ukrainiyawa na ci gaba da fuskantar hare-haren makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa daga Rasha a yankin Kiev. An ayyana ranar Alhamis a matsayin ranar zaman makoki bayan wani hari da Rasha ta kai da makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa ya kashe aƙalla mutane 17 a ranar Laraba. Ta waɗannan labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Hukumomi sun ci gaba da dakatar da zirga-zirgar jiragen sama a wani titin saukar jirage na birnin Leipzig da ke Jamus a yau Alhamis. Matakin ya biyo bayan gano wani jirgin sama mara matuƙi ne ɗauke da abun fashewa, lamarin da ya haddasa fargaba ta tsaro. Sai dai jiragen sama na ci gaba da sauka da tashi a sauran titunan in banda wanda aka rufe yayin da jami'an tsaro ke ci gaba da bincike. Majiyoyin tsaro sun ce an gano jirgin mara matuƙi ɗauke da abun fashewa a daren Talata kusa da wani jirgin dakon kaya na Antonov na ƙasar Ukraine. Daga bisani ƙwararrun jami'an rundunar 'yan sandan Jamus sun samu nasarar ƙwace ko kuma kwance abun fashewar ba tare da ya yi barna ba. A yau Alhamis ne shugaban Kamaru Paul Biya ke cika watanni 2 a ƙasashen ƙetare, lamarin da ya ƙara tayar da ƙura kan lafiyarsa. Tuni dai masu suka suka fara nuna yiwuwar samun gibi a shugabancin ƙasar. Paul Biya, wanda shine shugaban ƙasa mafi tsufa a duniya kuma yake mulkin Kamaru tun a shekarar 1982, ya fara wa'adinsa na takwas ne bayan lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a watan Nuwamban bara. Sakamakon zaɓen ya haddasa cece kuce a ciki da wajen Kamaru, ganin rawar da madugun adawa Tchiroma Bakary ya taka wajen hamayya da Biya ɗin. Sai dai shugaban mai shekaru 93 ya bar ƙasar a ranar 9 ga Yuni domin abin da ofishinsa ya bayyana a matsayin gajeriyar ziyara ta ƙashin kai zuwa Turai, amma tafiyar ta zama ɗaya daga cikin mafi tsawo da ya yi a ƙasashen waje. To ma sauraro, bari mai da ku ga Khadija saboda ƙarshen labaran duniyar kenan.
To an gaishe da Salihu Adamu Usman ɗauke da labaran.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu na yau za mu je tarayyar Najeriya don jin yadda a wani yunkuri na magance matsalar tsaro, hedikwatar rundunar sojin ƙasar za ta buɗe wata rundunar tsaro wadda za ta ba wa dakarun damar kula da tsaro a wasu jihohin arewa maso tsakiyar ƙasar. Muna ma tafiye da shirin zamantakewa da na al'adu da ma wasiƙunku masu sauraron mu. Amma kafin nan bara mu fara da batun tsaro a tarayyar Najeriya. Inda a Najeriya iyaye da iyalan mutane sama da 300 a jihohin Kwara da Niger waɗanda jami'an tsaro suka samu nasarar ceto su daga hannun 'yan bindigar daji suke cikin murna da farin cikin samun 'yantar da 'yan uwan nasu. Shin wani hali mutanen da aka sako suke ciki a yanzu? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Sun shaƙi iskar 'yanci bayan kwashe fiye da watanni 6 suna hannun 'yan bindigar daji a mawuyacin halin da su kaɗai ne za su iya bayyana wahalhalun da suka sha. Domin rayuwa ce a dokar daji inda ruwa, iska da rana duka suke karewa a kansu. Abin da ya jefa juyayi, tausayi har ma da zub da hawaye na inda 'ya'yan nasu suka kasance a hannun 'yan bindigar dajin tun daga ranar 3 ga watan Fabrairun wannan shekara. Malama Fatima Musa na cikin iyayen matan da ke garin Woro a yankin Kayama na jihar Kwaran, wacce 'ya'yanta ke cikin waɗanda aka samu ceto su.
A gaskiya mun farin ciki sosai. Sosai an sako mana 'yan uwanmu sun dawo. Kowa sai murna yake, wasu kuka, wasu murna, wasu har da harbe-harbe an kai.
Harbe-harben bindiga na murna. To amma kun samu ganin yaran ya zuwa yanzu? Kama daga gwamnatin jihar Kwara ya zuwa majalisar dokoki da ma sauran hukumomin tsaro sun kasance cikin hali na matsin lamba akan a sako mutanen waɗanda samun nasarar 'yantar da su wani muhimmin ci gaba ne, musamman ga shugabannin al'umma. Mai martaba Abubakar Umar shine ciroman yankin Kayama na jihar Kwara, wanda garin Woro ke ƙarƙashin kulawarsa.
Mun yi murna ƙwarai da gaske, duka gari gaba ɗaya, da manya da yara da sarakuna, mun murna.
Yanzu wani hali su yaran nan suke ciki?
To halin da suke ciki yanzu mu nan ba za mu samu haɗa ba, tun da yake har yanzu suna hannun hukumar da ta je ta karɓo su a can. Yanzu dai suna Wawa, akwai barikin soja a Wawa, daga nan sai a kai su asibiti.
A 'yan watannin nan dai jami'an tsaron Najeriya sun ƙara gano bakin zaren na dabarar afkawa 'yan bindigar dajin tare da 'yantar da mutanen da aka yi garkuwa da su. Sai dai kwashe watanni 6 a hannun masu garkuwa da jama'a na al'ummun jihohin Kwara da Niger ya jefa tambayar shin me ya haifar da wannan jinkiri ne. Honorable Sa'idu Ahmed Baba ɗan majalisar dokokin jihar Kwara ne.
To ka san abin da ke ciki, akwai yara ƙanana da mata. In jami'an tsaro lokaci sun ce za su yi amfani da ƙarfi, ba mu san abin da zai faru ba. Dole dai su yi tactics yanda za su yi su sami mutane, ba wai su zo su nuna ƙarfi at once haka ba, ba zai yiwu ba.
Yanzu wane matakai kake ganin ya kamata a ɗauka a tabbatar ba a sake samun afkuwan wannan abin takaici ba da ya faru?
Duk matakin da ya kamata a ɗauka a area ɗinmu yanzu, ina gani federal government da state government wallahi sun ɗauka, don yanda nake maka bayani yanzu haka an yi muna approving barracks, har ma jibi insha Allah za a je a ba su wuri a Kaya Maɗi, a Kusubusu, a Wawa, kusa da wajen duka an riga an yi approving barracks da za a yi wajen. Wannan duka ɗaukan mataki ne yanda tsaro zai tabbata a area ɗin.
Babu dai wani bayani da tabbacin ko an biya kuɗin fansa wanda gwamnatin Najeriya ta daɗe da haramtawa, domin wannan wata dama ce ta ba 'yan bindigar samun ƙarin ƙarfi. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna kan batun tsaro a wato tarayyar Najeriya, inda hedikwatar rundunar sojin ƙasar za ta buɗe wata rundunar tsaro wadda dakaranta za su riƙa kula da tsaron a wasu jihohin arewa maso tsakiyar ƙasar, biyo bayan ci gaba da fuskantar matsalolin tsaro a yankin. Tuni har wata tawagar manyan jami'ai daga hedikwatar rundunar sojin ta kai ziyara jihar Benue domin tattaunawa da gwamnatin jihar game da yadda za a kafa sabuwar rundunar. Wakilinmu Abdullahi Maidawa Kurgwi ya aiko mana da ci gaban rahoto.
To ana sa rai cewar sabuwar rundunar sojin za ta gudanar da aikin tsaro ne a jihar Benue tare da wasu jihohi da ke arewa maso tsakiya. Jihohin su ne Nasarawa da Kogi, inda tun a jiya wata tawaga ta manyan jami'an rundunar sojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Major Janar Raymond Otaha ta ziyarci jihar Benue don duba yiwuwar aiwatar da wannan mataki.
Objectives of this expansion.
Major Janar Raymond Otaha kenan ke cewar manufar faɗaɗa wannan runduna ta soji ita ce samar da isassun sojoji da za su riƙa kula da wurare da ake samun tashe-tashen hankula domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Kuma kasancewar wannan sabon runduna ce za ta kasance tare da wasu ƙananan ɓangarorin soji da za su riƙa aiki tare, don haka muna neman haɗin kai daga gwamnatin jihar ta Benue da ma shauran al'ummar jihar ta Benue don ganin mafarkin hakan ya zamo zahiri. To koya mazauna jihar Benue ke kallon wannan sabon mataki? Ta wayar tarho na zanta da Shehu Tambaya, tsohon mashawarcin gwamnan jihar Benue Samuel Ortom, kan harkokin makiyaya da manoma.
Wannan rundunar tsaron da aka sake karawa ya nuna cewa gwamnatin da gaske take. Ya kara cewa kamar an kawo manyan shugabanni wanda za su kula da ɓangarorin tsaro. Kai gaskiya mu ba ƙaramin jin daɗi muka yi ba.
To a baya me kake gani yasa ba a kafa rundunonin tsaron ba?
Ka san cewa kowane lokaci ana samun ci gaba ta ɓangaren yaya za a yi a shawo kan wannan al'amari. Kullum ana fitowa da tsari. To ina ga wannan sabon tsari ne wanda za ta kulawa na musamman akan abubuwan da yake faruwa.
A ɓangaren gwamnatin jihar ta Benue dai ta ci alwashi cewa za ta yi dukkan mai yiwuwa wajen tabbatar da kahuwar wannan sabon runduna, musamman ma yadda jihar ta Benue ta shafe shekaru tana fama da matsalar tsaro, a cewar gwamnan jihar Hyacinth Alia.
Would provide adequate land.
Ya ce za mu samar da isassun filaye da za a kafa ofisoshin sojojin, haka nan za mu samar da kayayyakin bukatu da ma kuɗaɗe da ake nema wajen kafa ƙanana da ma manyan ofisoshin dakarun soji a jihar ta Benue.
Take off of the formation and units in Benue State.
Jihar Benue dai na ci gaba da fama da matsalolin tsaro, inda ko a jiya Laraba wasu mahara sun kashe mutane uku a ƙauyen Abashuwa da ke karamar hukumar Guma. To sai dai a cewar shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya reshen arewa maso tsakiyar Najeriya, Ɗanladi Ciroma, tashe-tashen hankulan jihar Benue ba matsala ce ta tsakanin manoma da makiyaya ba.
Jihar Benue, ni a gwargwadon fahimta irin nawa, sukan yi amfani da adawa na siyasa yana ja masu matsaloli. Yaran nan da suke farmakan dabbobi suna kashe mana yara a daji, kamar sa su ake yi tunda sun san in sun taba Fulanin nan, Fulanin ba za su bar su ba sai su rama. Yawanci wannan abu yana faruwa ne mu yadda muke fuskanta abun muna faɗawa Fulani su dinga yin haƙuri. Wani abun za a dinga yin sa saboda wanda yake kan kujera a bata mashi siyasansa, saboda haka wai a ce lokacin da shi yana gwamnatinsa ba zaman lafiya, wanda yake adawa ya samu ya ci zaɓe. Wannan kan ka'ida ne, wannan akwai ta a wannan jiha.
Masana harkokin tsaro na gani cewar tare da wannan sabon mataki na kafa sabon rundunar soji a jihar ta Benue wacce za ta riƙa kula da jihohin arewa maso tsakiya, za a samu sauƙin matsaloli da ake fuskanta na tsaro a tsakanin jihohin da ke fama da rikici na makiyaya da manoma. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To daga Najeriya da za mu tsallaka jamhuriyar Nijar, amma sai dai bayan mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci. Kada dai ku sha'afa, kuna shan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na DW. Tumadalla, a jamhuriyar Nijar 'yan ƙasar ne ke tofa albarkacin bakinsu bayan wani rahoto na shekara-shekama da hukumar kula da tattaro dukiyar ƙasa da aka handame ta Coldef ta gabatar ga shugaban ƙasa, inda ta ce ya zuwa yanzu ta karɓi kimanin miliyan 74,000 da kuma kadarori masu tarin yawa ba tare da an hukunta kowa akan hakan ba. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya haɗa mana rahoto a kai.
Hukumar ta Kwaldef dai da ke fafutukar kwato kuɗaɗen ƙasa da aka handame ta gabatar da wannan rahoto nata ne ga shugaban ƙasa, inda ta ce ta karɓo kuɗaɗe miliyan 12,000 a shekara ɗaya, wanda idan aka haɗa da na baya kuɗaɗen suka tashi kuɗi miliyan 74,000 na sefa, baya ma ga tarin gidaje ko wasu kaddarori da ta karɓa. Ta sabili da haka ne hukumar ta samu jinjina daga shugaban ƙasa. Sai dai tuni 'yan ƙasar a fannin 'yan ƙungiyar fararen hula da sauran masharanta suka so tofa nasa albarkacin baki dangane da wannan rahoto. Wanda cewar Alhaji Baba Elmakiya na ƙungiyar Sedel Bar da Yashi Nijar, Tun farko dai sun bayyana rashin gamsuwarsu da yadda hukumar ta Kwaldef ke gudanar da aikinta, amma suna ganin har yanzu ba ɗauki wani mataki na gyara ba, inda yake cewa.
Fi sabilillahi, ba mu ga adalcin da ake so a kwatanta wa mutane ba, tunda yanda ake hukumta ƙaramin ɓarawo na unguwa ya kamata kowa a yi ba sani ba sabo. Kenan an ce haka za a ci gaba a yi, kenan za a ba dama wa'anda suke nan su ma a ba su damar su yi yanda wa'anda sun kai, tunda sun san ko sun sata za su je su juya kuɗin, kuma an ce su biya za su biya. Kun ga wannan ba za a ci gaba kuma ba za a samu canjin basira da ake so ana yi ba.
A ɓangaren 'yan fafutuka masu sharhi ta yanar gizo kan abubuwan da ke gudana a ƙasar ta Nijar da ma makwabtanta irin su Umar Kante. Shi ma dai a nashi tunanin har yanzu hukumar ta Kwaldef dai duk da cewa nata tsarin da aka shata mata kenan take bi, amma ba su gamsu da tsarin yadda ake gudanar da karɓo kuɗaɗen daga waɗanda aka tabbatar sun yi handama da babakere ba.
Zan yi tunanin cewar kamar ana so a kiyaye ma wa'insu mutane a ƙasa su fallasu ko kuma a kai su gidan yari. Duk wannan dukiyoyin da suka amsa yau, wane ne zai iya hutawa ya ce wurin wane ne aka amsa, ko kuma wane dama da ya ɗauki amanar ƙasa ya cuci ƙasa bisa kan kaza? Duka babu. To kenan ni ko nake gani idan har za a sa wani gungu na mutane su yi ka irin wannan abubuwan dan saboda su kare mutuncin wani ko su kare darajar wani, to ina ganin akwai wahala handama kuɗin ƙasa ga ƙarshen su.
Ga masana dokokin shari'a irin su Dr. Atto na Maiwa, malami a jami'ar birnin Tawa, karɓar kuɗi salim alim daga waɗanda suka yi handama da dukiyar ƙasa ba tare da an gabatar da su ga shari'a ba aiki ne mai cike da hatsari, wanda ya ce ya kyautu a sake duba wannan tsari tun kafin wata rana ya haifar da kwan gaba kwan baya.
La'akari da cewa ba a sa shari'a ba cikin abun, wannan yana iya zama hujja ga waɗanda aka amshi dukiyarsu na a gaba su nemi alkali da ya mayar musu da dukiyarsu, la'akari da cewa a duk lokacin da ɗan adam bai huskanci hukuncin mashara'anta ba wanda ke tabbatar da laihin shi, to kaman yana matsayin wanda bai da laihi, kuma shi ma wannan tsari ne na dokoki masu kare hakkin ɗan adam. Kaga bisa ga waɗanga haɗarin, wannan aikin ba san ba makomashi.
'Yan magana dai suka ce ra'ayin riga, yayin da wasu ke ganin tsarin hukumar bai dace ba, wasu na ganin cewa ko ma ba a fallasa waɗanda suka yi wannan almundahana ba, su dai sun san sun yi ta, kuma da dama na ganin cewa wannan hanya da hukumomin suka ɗauka ta karɓar kuɗaɗen salim alim ba tare da wani tozarci ba yayi daidai. Illa kawai a cewarsu ya kyautu ko ma ba a kai su gidan kaso ba, a san ko su wane ne don kar gobe su yi shigar burtu cikin tsari na siyasa, su sake dawowa da wata siga ta masu gaskiya da riƙon amana, alhali ba haka abin yake ba. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To daga Jamhuriyar Nijar bara mu koma Chadi, inda muhawara ta sake barkewa tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam kan batun 'yancin faɗin albarkacin baki ta hanyar shafukan sada zumunta. Muhawarar ta barke bayan da ma'aikatar sadarwa ta zargi yadda ta ce jama'a ke amfani da shafukan sada zumuntar babu tsari, tare ma da sukar lamarin yadda wasu 'yan ƙasar ke amfani da shafukan sada zumuntan wajen cin mutuncin manyan jami'an gwamnati har ma da shugaban ƙasa da kansa. Gazali Abdu Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
A kowace rana ta Allah dai, miliyoyin muryoyi ne da bidiyoyi da ma hotuna da ke magana kan maudu'ai daban-daban 'yan ƙasar Chadi ke yadawa a shafukan sada zumunta na zamani a cikin mabambantan ra'ayoyi inda suke bayyana abubuwan da suke wakana a ƙasar su da ma ƙasashen duniya. To sai dai a wata fitowa da ya yi, ministan sadarwa na ƙasar Chadi Gasim Sharif Muhammad ya nuna damuwa kan abin da ya kira dagwalgwama da ke faruwa a saman shafukan sada zumunta a ƙasar, inda har ma ya kashedi ga waɗanda ke amfani da shafukan sada zumunta a ƙasar wajen yin abin da ya kira cin mutuncin manyan mutane, inda hatta shugaban ƙasa bai tsira ba. Sai dai wasu 'yan fafutuka a ƙasar ta Chadi sun bayyana kalaman ministan sadarwar a matsayin wani sabon yunkuri na neman tawaye 'yancin faɗar albarkacin baki a ƙasar ta Chadi. Sosten Termoci, ɗan jarida kuma ɗan fafutuka a ƙasar ta Chadi, na daga cikin masu irin wannan damuwa.
La critique fait partie de la démocratie. Les activistes, les composants de la société civile participent à maintenir un dialogue républicain.
Ya ce sukar ra'ayi na daga cikin ɗabi'un demokradiyya, kuma 'yan fafutuka da 'yan farar hula na ba da gagarumar gudunmuwa wajen bayyana ra'ayoyinsu waɗanda ke da matuƙar tasiri ga daidaita tafiyar demokrasiya da ma rayata.
Ils participent au débat public. Et cela dénote de la vitalité de notre démocratie, en principe de toute démocratie.
To amma zarge-zargen da muke ji ministan sadarwa na yi wa masu amfani da shafukan sada zumunta na zamani tamkar wata barazana ce ga 'yancin faɗa albarkacin baki, wanda kuma 'yanci Ne da kundin tsarin mulkin ƙasar ta Chadi ya bayar da ma waɗansu dokokin ƙasa da ƙasa waɗanda Chadin ta rattaba hannu a kansu.
Or, là, on sent clairement et qui émane de l'autorité du gouvernement qui renforce davantage des mesures par rapport à la liberté Est parti.
A tsokacin da ministan sadarwar ƙasar Chadin ya yi kan wannan batu na mu'amalar shafukan sada zumunta a ƙasar, ya zargi wasu daga cikin 'yan gwagwarmaya a shafukan sada zumunta da yin magana kan wasu batutuwan da suka jahilta. To amma Sotem Birnoji, ɗan jarida kuma ɗan fafutuka, ya ce ba hujja ba ce da ya kamata gwamnatin ta yi dogaro da ita wajen neman takaita ayyukan shafukan sada zumunta a ƙasar.
Le numérique, c'est un espace de liberté, un espace d'expression également.
Ya ce tashar yanar gizo tasha ce ta 'yanci da kuma 'yancin faɗa albarkacin baki. Amma mun lura sannu a hankali.